Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni da ke kashi na 8. Wai ni Anna, wa za ki baiwa kayan nan ne haka? Umma Asad zan baiwa mana, gobe za ta je ganin gida. Au, haka ne fa. To ki saya mata atamfa 5 mana. Ja'irar yarinya, ki tashi yana jiran ki. Fara ta fice tana dariya. Shine za ki je ki zauna a can bayan kuma kin san ina jiran ki? See you, muna magana ne fa da Anna ko? Tun ɗazu baki maganar ba sai bayan kuma fitata, kin san kuma na fito za ki je kuma ki zauna? A'a, wai menene kuma yanzu? Ba gashi na fito ba. Ka daina faɗan kada fa Anna ta ji. Mun yi alƙawarin ba za mu sake faɗa ba. Haka ne, to mu daina. Let's make our promise not to fight again. Ya miƙo mata yatsan nasa, ita kuma ta miƙo nata, suka ƙulla suna murmushi. Ni zan yi driving yau, ina kwaɗayin jan mota, zan ja malami na yau. Ya jefa mata makullin kafin kuma ya zagaya ɗaya ɓangaren zai shiga gidan baya. Gaba za ka dawo ka zauna, haka zan ja motar kana kuma zaune a baya. A nan zan zauna, ai ni ma kuma haka kike min ko? We make promise not to fight again. Ka yi haƙuri kawai ka dawo nan. Ya rufe motar ya zagaya gidan gaba, ya shiga, ita ma kam ta shiga motar ta ja. Anna na tsaye ta through window tana kuma kallon su kafin ta girgiza kanta. Supermarket suka nufa, a can ne suka siyo kayan. Ba su faɗa ba har suka je shan ice cream. Nan ma komai normal. Sai soyayya su ne kawai da suke zubawa. Ba su koma gidan ba sai gab da magariba, masallaci ya wuce ta shiga gidan. A nan Anna ta haɗa mata da sabulai da turarurruka ta kai wa Umma ta yi tsaraba a gida. Bayan ta gama sallah ne ta nufi gidan. Ta kai wa Umma sosai ta yi godiya kuma ta ji daɗi. Ta yi alƙawarin da ta dawo daga ƙauye ne za ta je ta gaida Anna ɗin ta yi mata godiya. A kan hanyar ta ne ta dawowa gida suka haɗu da Asad. Aka bige da love har ma suka isa gida. Suna isa kam suka samu Abba ya dawo, yana ganin su ya kicin kicin da su fuskarsa. Ganin Anna bata a falo ɗin ya dube su. Get out, Asad. Ban yi ma kashedi akan ‘yata ba. Sau nawa ne zan gaya maka Fara ba sa'a aurenka ba ce? Sau nawa kuma kake so na gaya maka kai da Fara ba ku dace ba? Amma ‘yan Abba, yi min shiru. Ka kiyaye ni, ka tsaya kuma a matsayinka direba. Wallahi idan ka sa wasa a gidan nan ma za ka daina aiki cikinsa kuma ka daina ma shigowa. Fara ta soma hawaye, amma Abba, me yasa ya kake masa haka ne wai? Asad ya katse ta. Shh, quiet Fara, respect your father. Yana magana kina magana kuma me ya sanya? Abu ɗaya nake so ki sani, babu wanda ya isa ya hana abin da Allah ya so. Ki gaya ma abbanki ni da ke mun dace kuma za mu auri juna. Ya juya ya fice abinsa. Fara ta bisa da kallo kafin ta juya tana kallon Abba. Don Allah Abba, ka yi haƙuri ka bar ni na auri Asad ɗin. Ni ba na son Kamis. Bata ƙarasa rufe bakinta ba ya ɗauke ta da wani irin gigitaccen mari. Ashe baki da mutunci ban sani ba. Har ki dubi tsabar ido na ma kina gaya min ba kya son zaɓi na, ko kin ki ko kin so ba za ki auri Asad ɗin ba. Sai Kamis matuƙar ina raye. Ki sa a ranki ba za ki auri wannan yaron ba. Fara ta fashe da kuka mai tsanani ta kuma nufi ɗakinta daidai lokacin Anna ɗin ke sakowa cikin tsananin mamakin jin kalaman Abba da kuma kukan da Fara ɗin take domin shi ya fito da ita. Anna ta sako idanuwanta a kansa. Me ya faru, Mansur? Me kika gani, Anna? Me ya sami Fara? Me ya sanya take kuka? Magana ta ne da Asad na gaya mata. Ta kuma cire soyayya Asad ɗin a zuciyarta saboda ba za ta same sa ba. Saboda kai ka halicce su ko me? Amma Anna, na riga fa na gama yanke hukunci a kanta. Ina da ikon zaɓa mata duk mijin da nake so. Haka ne, na fahimce ka. Kana gaya min ni ka fi ni iko a kanta ko? Ba haka bane ba Hajiya. Yaron nan fa kin sani na riga da na bashi Fara. Idan na ce na fasa ai na yi baki biyu ko zai ɗauke ni dattijan banza. Ka ce ni ce na fasa bashi Fara. Ka ce ni ce na fasa basa Fara ɗin. Ya kira ni tsohuwar banza. Ban damu ba. Ya yi shiru yana kuma kallon ta. Hajiya, ɗazu kuma na yi magana da shi akan ya turo iyayensa da sadakinsa gobe saboda ina so na sa masu ranar aure. Cancel sam, ban yarda ba. Ban kuma yarda ba, ban fa yarda ba Mansur. Ka kiyaye ni akan auren yaran nan, kada na nuna ma fushina. Allah ya baki haƙuri Hajiya, ya fice da sauri. Kuka sosai Fara ɗin take yi, ba za ta kuma auri Kamis ba sai dai kuma a kashe ta. Ba za ta iya rayuwa ba babu Asad. Tana son sa sosai fiye da kuma komai a rayuwarta. Asad kuwa yana zaune ne gida ya sami Yana zaune a gida ya samu umman nasa sai murna take da kayan da Fara ɗin ta kai. Ta kuma nuna masa shi ma ya kuma yi shi ma kam ya yi mamakin da wai umma ɗinsa ake siya ma kayan. Ya ji yana son wai Anna sosai a zuciyarsa. Komai za ta yi masa zai kuma jure tun da dai tana son mahaifiyar tasa. Washe gari Umma ta haɗa kayanta sanda kuma za ta je ta ƙara gargaɗan Asad akan ya kula da kansa sosai. Ba na son komai ya same ka don ba zan iya jurewa ba. Da izinin Allah babu abin da zai same ni. Umma, har ki je ki dawo, Allah kuma ya kiyaye ya kai ki lafiya daman da ke lafiya. Ta amsa da amin. Shi da Fara kam suka kai ta har tasha ta kuma shiga motar Gwadabawa. Bayan sun dawo ne suka je kuma ya biya mata karatunta. Ya biya mata karatunta saboda ta daina zuwa Islamiyya, sai dai ya mata a gida. Bayan sun gama kuma suka zarce da soyayyarsu. Yanda za su kula da junan nasu da tarairayar junansu da kuma komai ma. Suna cikin haka Kamis ya zo, ta ƙi kuma zuwa ya kira abban nata. Sai gashi kuma ya fito yana masifa. Ta tashi ta nufi gurin Kamis ɗin tana tuntsura tana zungura bakinta. Kai tsaye Abba ya kori Asad daga gidan tare da kuma gargaɗinsa kada ya sake ganinsa da Fara. Bayan shigewar Abba ɗin ta kuma dube shi ta dube sa ƙasa da sama ta ja dogon tsakinta ta juya ta fice. Murmushi yayi ya bi ta da kuma kallo. Ba laifi ba ne ba, zan yi maganin ki, ya shiga motar tasa. Bayan kwana 3 sun je school kam sun dawo. Anna na ba shi abinci a baki. Fara na gefen tana cin nata sai kuma miƙawa junansu saƙon soyayya suke ta idanuwansu. Abin har mamaki ke ba Anna. Bayan sun gama ne Anna ɗin ta aike su again, sai dai kuma a wannan karan gun wata ƙawarta ne ta aike su. Sun je sun kai saƙon kuma suka je shakatawarsu, sai yawo suke a garin Sokoto. 2 hours da kuma fitar tasu Anna da kuma Abba na zaune a falo sai ga kiran Fara ya shigo. Kukan Fara ta ji hankalinta ya yi matuƙar tashi sosai. Anna, ki zo, an yi wa Asad duka baya ko motsi. Dan Allah ki zo kar ya mutu. Su waye suka masa duka? Ni ma ban sani ba. Kuka take yi sosai kamar ranta. Kuna ina yanzu? Muna Locust. Ku yi sauri, ku yi sauri Anna. Ta dube ta cikin tashin hankali. Ka ji amma Asad duka ko? Ko motsi ma baya yi. Ka tashi mu je ko? Ka tashi mu je mu ga ko suwaye Allah zai saka. Mu je ko suwaye kam Allah zai saka masa. Ni ina zan je Anna? Yaro na ne ko ƙani na ne? Shi bai da uwa ne? Dan menene kuma zai dan menene sai ke zaki je? Wai ma ya aka yi ne ma cika suka fita tare da Fara ɗin da wani abu ya same ta fa? Kar ki manta ba mu da alaƙa da waɗanda ba mu da alaƙa da waɗannan. Yi min shiru sha sha sha. Ta katse sa, ina ganin ka mai hankali ashe baka da hankali. Asad ba amanar ka ba ne, ƙarƙashin ka yake, ai ni kuma ina jin sa kamar Fara ne. Wallahi Mansur ka kiyaye ni, Asad kam ka kiyaye ni fa. Wallahi okay. Kiran Fara na ƙara shigowa cikin tsawar da firgita shi. Na ce ka tashi mu je fa, tun fushi na bai sauka akan ka ba. Turƙa shi. Ba shiri Abba ya tashi ya fita, ransa kuma a matuƙar ɓace. Anna ta sanyo hijabinta sai Locust suka nufa suka samu kuma cincirin da mutane a gurin zagaye da su. Da ƙyar Anna ɗin ta iya shiga gurin, Abba kuwa jinginawa yayi a jikin motar tasa ko a jikinsa. Anna ta sa aka sanya shi a mota. Hankalinta kam ya tashi sosai ganin yadda aka ji masa rauni har ma an fasa masa goshi har kuma a lokacin baya motsi. Kai tsaye aka tafi da shi Udut Trauma suka nufa. Dr. Bakori ya karɓi case ɗinsa. Bayan duba-duban su aka yi kuma admitting ɗinsa. Kuka sosai Fara ke yi. A hankali Anna ɗin kuwa ya yi matuƙar tashi musamman ma da Umma Asad ɗin da Umma Asad bata okay musamman da Umma Asad ɗin bata nan. Abba ko a jikinsa. Anna ta dubi Fara, ta yaya hakan ma ta faru? Su waye wai suka yi masa wannan duka haka? Me ya yi musu ne? Anna, ni ma ban sani ba. Muna dai hanyar dawowa ne kawai sai kuma muna hanyar dawowa ne kawai sai wata jeep ta sha gabanmu.
Shi ne ya fakin da sauri gudun kuma kada mu daki motar. Wasu ƙattun maza ne suka fito a motar. Ba magana ba komai, kawai suka ɗauki suka hau dukansa. Sai da suka ga baya numfashi kafin su bar shi, kuma bar shi suna faɗin gargaɗi ne wannan. Anna ta cika da mamaki, gargaɗin me za su yi masa? Me ya masu? Ƙila kika sani ko sata ya musu, cewar Abba. Duk da dai Anna ɗin ta ji sa, sai ma ta yi banza da shi kamar bata ji ba. Ya ce, ni Hajiya zan tafi kawai, ayyuka na da kwai ayyuka a gabana. A sauka lafiya, ta faɗa ba tare da ma ta dube sa ba. Ya fice da sauri. Fara kuwa Fara ta matso jikin Anna ɗin tana kuka sosai. Ya ƙi ya tashi Anna. Ina tsoron kar ya mutu. Ta shafa kanta, kar ki damu, zai tashi. Fiye da minti 20 ne kafin ya farfaɗo. Ba su kula ba sai kuma daga baya ne ya ce ƙoluwar tunanin waɗannan mutanen. Ko me ya masu, me ya sanya ma suka dake sa, duk dai bai sani ba. Kuma bai san ma ko ɗaya daga cikin, bai san ko ɗaya ba ma, ballantana ya je neman su shi ma ya rama. Saukar hannun Fara ya ji akan hannunsa da ake sa drip ɗin. Ya dube ta, ita ma kallonsa take yi. Sannu, ya jiki? Da kai ya amsa mata, ita ma Anna ɗin ta yi masa ya jikin, tana kuma tambayarsa su waye suka yi masa wannan Asad ɗin. Suka yi ma su waye suka yi wannan duka Asad? Ni ma ban sani ba Anna, ban san ko ɗaya a cikinsu ba, kuma ba su faɗi su dalili ba. Cabɗi to, ko dai mahassada ne? Na ga kai ba ɗan siyasa ba ne, ba kuma ɗan kallo ba ne. Kai ba ɗan siyasa ba, kuma kai ba ɗan ƙwallo ba, ba ɗan rawa ba, kai ba mawaƙi ba, kuma ba ɗan fim ba. To hasada meye kuma za a yi maka? Ko dai ka ja su faɗa ne? Ni fa Anna ban san su ba, ban ma kuma taɓa ganin su ba. Wa zan ja faɗa ne sai ka ce wani yaro? To sarkin iya mai da magana, idan ba ka ja faɗa ba kawai za su kama ka su yi ta dukan ka ba gaira ba dalili. Ya yi shiru dai, wannan tsohuwar kam ba za ta taɓa ganewa ba. Me za ka ci ne in je gida kuma in girka ma? Anna, ni ki ce su yi discharging ɗina, ni ba zan iya zama asibiti ba. A'a, ka ji ka kam da wani zance. Da wannan uban raunin za a sallame ka? Kamanta ummanka ba ta nan, to waye zai yi jinyar taka a gida? Ka sani kan ba zan iya ba, na tsufa sosai ko? Anna, ni zan yi jinyarsa tunda dai baya son zaman asibiti, ya je gida mana. Eh lallai kam ba ku san ciwon kanku ba. Kafin kai min magana malam, me za a girka maka? Ya ɗauke kansa gefe kamar baya so. To shikenan, ke mu je ki raka ni na shiga Napep ko? Bayan Fara ta dawo ne ta same sa yana waya da su Umar. Ta zauna a gefe, kansa kuma ya riƙo hannunta ta haɗa da kuma nashi. Yana ci gaba kuma da wayarsa. Da ya gama ya kalle ta. Sorry, ya jikin? Ya lumshe idanunsa da kuma ɗora idanunta ɗaya a kansa. Anna ta yi fushi da kai wai dai ka faɗa kai ka faɗa okay. Anna ta yi fushi da kai dai, faɗa take sosai a kanta. Wai ka ja su faɗa ne? In ba haka ba kuma me ya sanya za su dake ka? Ya buɗe idanuwansa yana kallonta. Anna ta fiye rigima ne. Me suka yi mun kam da zan ja su faɗa mutanen me suka yi min da zan ja su faɗa mutanen ma da fa ban ma san su ba? Suna cikin magana ne sai ga su Umar ɗin sun shigo, su wajen biyar duka maza. Fara ta tashi daga inda take ta zauna ko kuma ta koma gefe ɗaya bayan sun gama gaisawa. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wuni lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina.